Yankin ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano ta Najeriya, inda muke yin wannan maulidi a wannan gida mai albarka, gidan Muhammadu Arabi, abokinmu, abokin gwagwarmaya. Kamar yau muka zauna a bara, to gashi Allah ya mana arziki da rayuwa da lafiya, ya sake maimaita mana. To Allah mun gode. Ina yin gaisuwa ga manyan jagorori na wannan nahiya, malamansu, limamansu, masu sarauta ta gargajiya, da ma kuma duk wanda ya halarci wannan guri, maza da mata, yara da manya, kowa babba ne, don kowa sai da Allah ya kaddara zai zo wannan gurin ya zo. Kuma wannan zama zai mana shaida a ranar tashin alkiyama. Duk inda kai ibada, ƙasar sai ta ba da shaida kayi. Haka ma ko da sako mutum ya yi, wannan inda kai gurin za ta yi rikodin, ta ajiye ma rekod ɗin mai kai a gurin. Duk zaman da muke anan, duk wanda ya zo da jinsa da zamansa da sauraronsa, ranar tashin alkiyama Allah sai ya girgiza wannan ƙasar, ta ce wane ɗan wane ya zo guri inda ake tattaunawa a kan lamarin Annabi Muhammadu. Saboda Annabi Muhammadu Allah ya aiko mana, ya ce mai koyi da shi. To ƙasa sai ta ba da labari wannan gurin da kake gani da wanda yanzu, ƙasa sai ta ba da labarin duk wanda ya zo, namiji ko mace, babba ko yaro. Ƙasa Allah zai motsa, girgiza ta, ice ke ƙasa, i bayani me aka yi a kanki ranar kaza ga watan kaza, su wane sun haɗu a guri kaza. Shine idza zulzilatil ard zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Yalla yace idza zulzilatil ard, mabani ne lil majhulin, kana jin larabci. Ma'ana idan aka girgiza ƙasa girgizawarta, ba a faɗi ma wanda ya girgiza ba, amma dai kai ka san Allah ne. Wataral jibala tahsibuha jamidatan fa hiya tamurru marra sahab sun Allahi alladhi atqana kulli shay'in. Allah ya ce idza zulzilatil ard, idan aka girgiza ƙasa, zilzalaha, irin girgizawar da za a yi, a girgiza ƙasa, zilzal, wa akhrajatil ardu, sai ƙasa ta fitar da athqalaha, duk abin da ƙasa ta haɗiya tun daga ɗan annabi Adamu na farkon nan wanda aka kashe Habila, wanda Ƙabila ya kashe shi, Alƙur'ani ya kawo wannan kissa. To har tun daga wannan har yanzu ƙasa haɗiya take, haɗiya take, haɗiya take. Har ma kafirai suna cewa haihata haihata lima tu'adun, ai ba za a tashi ba, ba za a eh awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin wa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Su kafirai shakkun tashi suke, amma ba sa shakkun mutuwa. Ita mutuwa dole ne, dole ka yarda sunanta da larabci al-yaqin. Isa Allah ya ce da manzo Allah wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Balarabe abin da yake kiran mutuwa yaqin, tabbas. Saboda in kai baka mutu ba, babanka ya mutu. In babanka bai mutu ba, baban babanka ya mutu. In baban babanka bai mutu ba, baban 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 ya mutu. Shi za balarabe ya ce sunanta yaqin wallahi. Saboda haka duk mutuwa suke tashi suke shakku. Eh, yaya ma za a yi mu dawo bayan da mun Allah ya ce wanda ya kirkire ku a farko shi zai dawo. Ai Nadaru dan Harisa ne, Nadaru dan Harisa ya zo ya ɗauko ratattakakken ƙashi ya mutsuke shi a gaban Annabi. Ya ce ya baka ce wannan zai tashi? Ya Allah ya ce awalam yaral insanu, yanzu shi mutum bai sani ba, anna khalaqnahu, mun muka halice shi, min nutfatin, daga taliban ban mani, fa iza huwa khasimun mubin. Sai ga yanzu ya zama wai da mu ke rigima. Da Allah fa dan adam ba shi da kunya. Ai dan adam haka yake ai. Ji za ka da yan rigima ta taso, wallahi ba za mu yadda ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe. Waye gaya ma sama da ƙasa? Ya ji rubutu ta haka ne a guri. Amma yanzu yana cika baki na wai ko sama da ƙasa za ta haɗe.
Ai ka ji dan adam yana faɗa irin wannan ko? To daman ya saba. Bai za ko khasimun mubin. Sai gashi mai rigima bayyananne. Wa daraba lana mathalan. Amma buga mana misali yake, wa nasiya khalqahu. Ya manta da halittar tasa. Qala, dan adam yana cewa man yuhyil izama. Wa yake raye kasusuwa? Wa hiya ramimun. A halin kasusuwa rididdigaggu ne. Sai Allah ya ce da manzo Allah ga amsa, qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Ka gaya musu wanda ya kirkire ta a farko shine zai raya ta. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Yau wanda ya kirkira abu dan ya mayar da abin, ai farawa ita tafi wahala a hankalce. Mai fura ta surfa gero ta daka shi ta tuttura, sai wani ya zo ya ce zai kawo fitina kaza, sai ta sake saka ta a turmi ta sake dake ta. Ko kuwa? Wai sai kuwa la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bi nafsil lawama ahsibul insanu allan najma'a. Yanzu dan adam yana tunani allan najma'a izama, wai ba za mu iya tattara kashin sa mu tashi ne, wai ai shine abin da yake faɗa. Ai hasibul insan, waɗannan ayoyin suna fassara ayoyi ne. Ka san ana tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, to irin wannan ne tafsirin Qur'ani bil Qur'ani. In ka zo kan nassi sai ka ji ɗan uwan nassoshin suna fassara nassoshi. Ayi hasibul insanu allan najma izama. Yanzu dan adam ai yana tsammanin ba za mu iya tattara kashin sa ba tashi ba. Bala, bala, ku saurara, qadirina, mu masu iko ne, ala an nusawwiya, mu daidaita banana. Banana ba fa ta turanci ba, yawa banana na larabci ma ma'ana banana ba yatsu ba, zanen yatsu. Allah ya ce wallahi ba za mu canja wa awwalu zanen yatsunsa ba sa masa na sani ba, na sani ba za mu sa masa na salisu ba. Zanen yatsun awwalu na awwalu ne zai dawo, na sani nasa ne. Sai yanzu bature ya gano in baka iya sani ne ba kawai ka dangwala ka sa hannu, wai duk duniya kai kaɗai ne. Tun da aka yi duniya ba kai sai kai, kuma in ka tafi ba kai sai kai ɗin. Wannan dangwalon da kaga bature yana yi a ƙuri'a, ko a wani sa hannu da za a yi ka dangwala, wannan zanen hannun kai kaɗai ne. In an je lahira shi Allah ba zai mistake ba. Allah Allah ne. To saboda haka wannan guri da muka zauna da Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Sai Allah ya ce yawma idhin tuhaddithu, a ran nan ne ƙasa tuhaddithu, za ta ba da labarin, za ta zanta akhbaraha, labarinta. Wallahi wannan gurin sai mana shaida. Saboda haka shi sa ake so duk inda ɗan adam yake aikin alhairi, akwai wanda an sa ma rikoda bayan mala'iku. Ai akwai mala'iku, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. To ita kanta ƙasa sai yanzu, wanda yake ba ma yanzu ba, tura tuni sun ci gaba. Yanzu da za ka shiga ɗaki ka gama hirarka ba rikoda ba kowa, akwai abin da bature zai barbaɗa na hoda, wallahi duk za ta fito masa da duk abin da aka tattauna. Tuni duniya ta ci gaba da irin wannan, ta gano alƙur'ani wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Baki Allah zai rufe, amma hannu zai shaida, kafa za ta shaida. Hannu ya ce da ni anai kaza kaza kaza, kafa ta ce haka akai. Shine wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi kulla shay'in. Dan kun baki ne musu ne, baki musu, harshe yana da musu. Saboda haka Allah ya sa wannan guri ya mana shaida mu masoya masoyin Allah ne. Manzo Allah shine masoyin Allah. Habibi habibullahi saha Muhammadu, masoyina masoyin Allah. To wannan zama da muke yi yau Litinin, rana haihuwar manzan Allah. Manzan Allah ran Litinin aka haife shi. Litinin daman daga Lahadi sai Litinin. An yi abubuwa da yawa na lamarin manzan Allah ranar Litinin. Litinin aka yi wa annabi kaza, Litinin aka yi annabi kaza, Litinin Alƙur'ani ya fara sauka, Litinin Isra'i da Miraji, Litinin tsaga zuciyarsa ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu, an tsaga ƙirjin manzan Allah. Amma duk abin da aka yi wa annabi Litinin, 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 shi sa yake yin azumin Litinin a hadisi Imam Bukhari. Alhamis kuma daren ɗaukar cikinsa ne Alhamis.
Saboda haka wannan rana mai sirri ce a gare mu. Malam Arabiyu, Muhammadu Arabi, an saba sunansa Muhammad Al-Arabi, ai sunan manzo Allah shekaru da dama ya ce yana so a dinga ɗan kamanta fassara hudubobin nan da ake yi. Shehul Islami ya yi hudubobi a taronsa yau iya yau shekara ni dai ta girma kuma, amma na san akwai sa'anta a nan ko wanda mai ɗan girme ta. Yau shekara ta 65. Eh, wanda ya sani ya sani, kuma in ka san ta girme ka to ta girme ka. Yau shekara ta 65. Mun karanta wani ba'adi daga cikin ta a zawiya, za mu ɗan taɓa kaɗan don neman albarka kafin makaranta Faidul Amali. A kan ta uku za mu tashi. Sholi Salami bayan ya yi faɗakar ya ce magana ta uku: ثالثا المنافسة في محبة حبيبه صلى الله عليه وسلم، لأنه حبيب الله، فمن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. ومعرفة حياته صلى الله عليه وسلم وسيرته وأخلاقه من آكد الأشياء، لأن معرفته ومعرفة قدر دينه معرفة قدر دينه، لأن معرفته ومعرفة قدره معرفة قدر دينه الذي جاء به، والتصديق بدينه نتيجة لتصديقه، وعظمته نتيجة لعظمته، لأنه لا سبيل إلى السعادة الأخروية اليوم إلا دينه الحنيف الناسخ لسائر الأديان. Me ya faɗa? Ya ce magana ta uku, abinda nake jan hankalin al'ummar musulmai na duniya gaba ɗaya, almunafasatu, rigegeniya, handama da babakere. Kakka yadda a wuce ka, kakka yadda ɗan uwanka shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko ya ko kai ko mahaifinka, a ƙaunar Annabi kakka yadda ya wuce ka. Haka a wato Anas dan Maliku ana zaune tare da manzan Allah a da'ira, shine a damar manzan Allah. An tuna hadisin? Daman dai mun ce maulidi in ka zo gurin mu zaka ji ayoyin Qur'ani da hadisai da sira ne. Ba wanda za mu shagalta da zagi, ba ruwan mu da mai zagi, ba ruwan mu da mai zagi. Ka je kai ta zagi, ba mu gaji zagi ba. Ana zaune a da'irar manzan Allah, Sayyidina Anas yana damar manzan Allah, amma ga su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umaru, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Aliyu suna hagun manzan Allah. Shi kuma manzan Allah dama ce take ƙayatar da shi, kamar yadda sai da Aisha ta faɗa a hadisi Imam Bukhari da Muslim: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yujibuhu at-tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Ku dinga ƙara sa mana ba da shi hadisin ba ne. Annabi dama ce take ƙayatar da shi tun yana jariri, nonon dama ya sha. Ita kanta Halimatu Sadiya bahaguwa ce. Halimatu Sadiya da ta raini manzan Allah bahaguwa ce, hagu take istimali. Tana ba manzan Allah nono yana jariri, hagu sai ki karɓa fir. Ta yi ta yi ya sha nonon hagu, wallahi bai karɓa ba, sai da ta ba shi nonon dama iya da nan yayi mu'amala manzan Allah. To idan an kawo wani abu na hadiyya da'irar manzan Allah, idan Annabi ya yi mu'amala, ko da yara ne a ɓangaren dama su zai fara ba, saboda dama ike ba. Kuma idan wani ma abin ya sake zuwa ta damar da za a sake. To sai aka yi sa'a Anas dan Maliku yana damar Annabi, sai aka kawo nono na hadiyya. Ka san Annabi yana karɓar hadiyya. Me hadiyya? Kyauta. Annabi yana cin kyauta amma baya cin sadaka. Annabi baya cin sadaka. To saboda haka manzon Allah ya sha nonon nan. To ga manya kuma ga shi hadisi ya ce kabbir ana girma inna fa inna tabjila shuyuki min tabjilir Rahman. Girmama manya yana daga girmama Allah. To ga yara a hagu a dama, kuma ga manya a hagu, to ya za a yi? Sai manzo Allah zai lallami Sayyidina Anas, ya ce to kai wannan yaro ga ka da ƙarancin shekaru, kuma kai ne da haƙƙin a baka nono, kai ne a dama. Sai manzo Allah ya ce Anas, ka yi izini in bai waɗannan shehannan? Tare da girman shehannai da Anas ke ce, ya Rasulullahi, Daidai inda yawunka ya taɓa ɗin nan a ƙoƙon, billahi allazi ba zan yadda ba. Ba zan fifita yawunka akan wani ba. Yana da gaskiya. Shine abin da Shehul Islami annan yake magana akan ƙaunar Annabi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Anan ake in ba ka yi banguri, kar ka yadda wani mutum ya fi ka ƙaunar Annabi. Tun mutumin da ya fi ka ƙaunar Annabi Muhammadu, to ya yi ma fintinkau, ya wuce ka. Idan ka wa in ƙasar al-aqwamu wa kusarahum bihi fa bai'i wa infaqi lahu ar-ra's wa ribu. Ba maganar zarmiyar duniya ba, yanzu a duniya muke ta zarmiya akan duniya, kuma an buga an buga mata ki samuwa, kamar yadda na faɗa a zaura jiya. Wani ya ki Allah ba a zaura ba ne, na baro zaura na yi wani majalisi a Tudun Murtala cikin almajiran Allah rama Malam Kamisu, cewa wasu sun ki Allah, sun ki manzan Allah, duniya suke so, kuma ta ki samuwa. Ai suna da yawa. To Annabi ake so ka fi yau, ka fi ɗan uwanka yawan salati, ka fi ɗan uwanka yawan taslimi, ka fi ɗan uwanka kwaikwayon abin da Annabi yi. Saboda da ka kwaikwaita abin da Annabi yi, Allah ya alƙawari wallahi sai ma albarka. A taƙaice dai sai na Anas ya ce ba zai haƙura ba, kuma Annabi ya ce kana da gaskiya ko kuwa? To haka ake wa Annabi soyayya. To wannan zama namu wato mu yi munafasa a cikin mahabbata habibihi, soyayyar masoyin Allah shine Muhammadu Habibullah. Shi Habibullah dai mun sha karantawa, gaba yake da Khalilullah, gaba yake da Kalimullah, gaba yake da Ruhullah, gaba yake da Abdan Shakuran. Wani ne ɗauka na Abdan Shakuran ne? Waye Abdan Shakuran? Ina malaman tsira ne kai? Abdan Shakuran Annabi Nuhu. To manzo Allah duk gaba yake da su, shine Habibullah. Li'annahu Habibullah, masoyin Allah ne. Faman ahabba Allah haqqan, duk mutumin da ya ce yana son Allah in dai da gaske yake, ahabba abdahu, to zai so wannan bawa nasa manzon Allah, wa habibahu, masoyinsa. Sanin rayuwar manzon Allah da karanta sirarsa da sanin ɗabi'unsa, Shehul Islam ya ce min akadil ashiya, shine mafi ƙololuwa. Ka yi ƙoƙari in an tambaye ka halin Annabi ka san wani abu. Kada ya zama ka haddace wasu abubuwan da ba za su amfane ka ba duniya da lahira. Ka san halin manzon Allah, domin sanin halin manzon Allah shine sanin kadarin manzon Allah. Sanin kadarin manzon Allah ko yana nuna sanin kimar addinin da manzon Allah ya zo da shi. Shi sa anan idan mutum yana ta cika baki ya san Annabi, yana san Annabi, sai aka ga baya kamanta aikin Annabi, to sai dai soyayya ce wannan. Kaga soyayya ce wanda ana da'awa abin da yake ba gaskiya ba kenan. Lallai gaskata addinin manzon Allah alama ce ta ka gaskata manzon Allah. Girmama addinin manzon Allah da ya zo da shi alama ce ta girmama manzon Allah din. Wa innahu la sabila ila sa'ada al-ukhrawiyya al-yawm. Shehul Islam ya ce a yau dai ba a gobe ba, yana nufin har wato a wannan rayuwar ta zamanin nan na manzon Allah, domin shi manzon Allah tun da ya bayyana a matsayinsa na manzo har ila mai kiyamati babu wani annabi sai manzon Allah. Ma kana Muhammadun nake son kawo ko ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Saboda haka Shehul Islam ya ce wa innahu la sabila ila sa'adati al-ukhrawiyya al-yawm, ba wata hanya ta samun arziki na lahira a yau illa dinuhu, sai addinin da manzon Allah ya zo da shi, alhanifu, miƙaƙƙen addini, annasuhu li sa'ir al-adyan, wanda yake shafe dukkanin sauran addinai. Daga bayyanar manzon Allah sauran addinai ko da ku gaskiya ne, addinin Yahudanci gaskiya ne, addinin da Annabi Isa ya zo da shi gaskiya ne, amma Annabi Muhammad da aka zo da shi to ya shafe dukkanin sauran addinai. Inna dina inda Allahil Islam, haka Allah ya ce ko wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To shine abin da Shehul Islam yake gaya mana anan, babu wata hanya ta zaman lafiya sai tsabbaka addinin manzon Allah. Allah ya umarce mu, ya nufe mu da tsabbaka addinin manzon Allah. Ya ci gaba da cewa wal amalul mauludi nastanbituhu min al-ayati al-karima.
Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Wannan aiki da muke na maulidi, wanda duk bai san dalilin mu ba, to ya tsaya ya ji dalilin mu a Alqur'ani, ayar da ta ake istinbadin ta, ake rairayo mata hukunci. Idan ka gama mun taru muna karanta sirar manzo Allah da sunan maulidi, muna kallon wannan aya ce ta cikin suratu Hud, aya ta 120. Allah ya ce da manzan Allah, wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli. Shine naqussu kullan alayka, muna karanta maka dukka min anba'ir rusuli, daga labaran manzanni, ma abin da nuthabbitu bihi fu'adaka, za mu tabbatar da zuciyarka. Ko da ka ga Larabawa ‘yan uwanka Ƙuraishawa ko munafukai bayan ka koma Madina sun yi ma wasu abubuwa na ta'adiya da kafar ungulu da cutarwa, to Alƙur'ani yana karanta ma tarihin annabawa, za ka ji an musu irin wannan. Da ka ji irin wannan sai hankalinka ya kwanta, ya Rasulullahi. Hatta maganar haihuwar annabawa, annabawa Allah duk ya kawo. Yanzu ka ɗauki Annabi Musa alaihi salam, tun daga maganar cewa Fir'auna ya yi mafarkin wuta ta zo ta ci bani Isra'ila, ta ci Kibdawa. Tun daga mafarkinsa bokaye suka gaya masa cewa za a haifi jariri abin haihuwa a cikin kabilan nan ta Banu Isra'ila, shine dalilin tafiyar mulkinka. Ba haka bokaye suka gaya Fir'auna ba? Ya zo ya kafa CID, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyi nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah yana gaya bani Isra'ila saboda cutar wanda Fir'auna ya musu, aka dinga yanka ‘ya'ya maza, sai da aka yanka ‘ya'yan bani Isra'ila jarirai sama da 70,000. Mun faɗi wannan a cikin tafsirai ko? Sama da 70,000. Sai ya zamana ‘ya'ya maza aka dinga kashewa, an mace ce sai a barta, saboda mafarkinsa ba mace aka ce ba. Kuma da yake Allah gwani na gwanaya ne, idan Allah ya tashi yin abu, ko kana so ko ba ka so, ko kana kuka ko kana dariya, ko ka yadda ko baka yadda ba, sai Allah ya zartar da abu. Shi da kansa Fir'auna ya ce, kai, yanka ‘ya'yan nan maza ya yi yawa, nan gaba Kibdawa ‘yan uwanmu za a zama su ne suke aikin ƙarfi, gashi kuma bani Isra'ila su ne bayin garin nan, yanzu a dinga ɗagawa, in wannan shekara an yanka maza, to a ƙyale shekara ta gaba ba sai an yanka ba. A shekarar da ba a yankawa aka haifi Annabi Haruna, amma shekara tana zuwa aka haifi Annabi Musa a cikin dagar yankan. Shi ba wai a shekarar da aka ɗaga kafar ba, a cikin shekarar dagar yankan aka haifi Annabi Musa. Me Allah ya ce? Fa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi falqihi bil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Haka ne ana ramma mun ce sai mun dawo. Allah ya ce da aka haifi Annabi Musa sai muka wa mahaifiyarsa wahayi na ilhama, shine mafasara da farko. Muka ce wa mahaifiyar Annabi Musa, ki sha da ɗanki, kake da mu an arbihi ba kan ki sha wata matsala, shayar da shi, inji Allah. Wala ta khafi wala tahzani wa awhayna ila ummi Musa an arbihi fa idza kifti alayhi, in kin ji tsoron balli zai tashi. Kaji Allah, an ba Allah gwani na gwana ya ba zai faɗi wannan umarnin Ali ta yi, idan kin ji tsoron in kina shayar da shi za a kashe shi, faliki ne ki je ki je wa ruwa ya mutu kenan.
Allah.
A kura ni ce sai in kin ji tsoron za a balli zai tashi, to abin da za a faliki biliyan ne, ki je ki jefa shi a ruwa. Kaga ba imani ba, wanda ake tsoron kai mutu aka je aka jefa shi a ruwa, to me aka yi? To amma tunda Allah ne ya ce ayi, da aka yarda kuma sai ya raya shi. Wala ta kaji wala ta azani, kake ji tsoro, kake baki ciki, inna, inji Allah, mu raduhu ilayki, sai mun da muke da Annabi Musa ki dankin nan, waja'iluhu, kuma za mu sanya shi minal mursalina. Duk Allah sai da ya cika mata wannan. Qur'ani ya faɗi wannan lamarin haihuwar Annabi Musa da haka zaka ji. To shine Shehu Ibrahim ya ce annan shi maulidi muna bayyana maka maganar manzon Allah ne.
Allah ya gaya manzan Allah abin da aka yi da annabawa. Ai dai duk an san, masu bibiyar tafsirai sun san me aka yi akan lamarin Annabi Musa, ko ba haka ba? Kuma da ta ji tsoron, ta je ta sa wani annajar mai kwale-kwale, kafinta. Ba shi ci ce sassaka ba. Shi kuma da yake kabilar Fir'auna ne, kawai sai ya ji a jikinsa wannan matar akwai wani abu a ƙasa. Haka aka ya biyo ta dingan dingan dingan, ya ga gidan da ta shiga, sai da ya sai je wai tafi gidan Fir'auna, wai zai ba da labari lalle akwai Bani Isra'ila an haifa. Da yana zuwa ƙofar gidan Fir'auna, ƙofar fada bila ta wannan lokaci, sai Allah ya mai da shi kurma. Wallahi haka malamai suka ce, Allah ya mai da wannan algungumi so yake a zo wai ai sakin ɗinta a kashe Annabi Musa. Yana zuwa ƙofar gidan Fir'auna, kawai sojojin na masu tsare sai ya ce, kai wannan kuma ta maka guri. Yana dawowa gurin kwale-kwalensa, sai baki ya buɗe, ya ce to bari sake jarabawa. Ya koma, yana zuwa Allah ya ɗauke maganarsa. Suka kora, ya koma na uku, suka ce kurman nan zai ci ubansa. Suka yi musu dukan tsiya, suka ce ala ka wulakanci nan gidan sarauta, gidan shirme ne, kurman nan mun kore ka sau ɗaya. Shi kuma ba kurma ba ne, yana ji. Mun kore ka sau biyu, na uku suka daka. An ce da nan Musa ya dawo da risala, shine farkon wanda ya imani. Yana nan a raye gano wannan abu. To da Alqur'ani ya gaya manzan Allah wannan. Daga nan za mu tsaya a iya huɗu bar tun da ba daɗewa muke ba, ko ba haka ba? Yawa. To Allah ya ce muna baka labaran annabawa, in an ma kaza sai a ce an yi wa Annabi Musa kaza, ai an yi wa Annabi Ibrahim kaza, an yi wa Annabi Nuhu kaza, an yi wa Annabi Shu'aibu kaza, an yi wa Annabi Lutu kaza, Annabi Yahaya ma kashe shi aka. Shi Annabi Yahaya da Annabi Zakariya kashe su aka. Annabi Yahaya bin sa aka yi a guje. Mutanen suna cewa bakin nan naka ya fiye ga maganganu, suka bi shi a guje. Yana zuwa daidai wata bishiya ta tare, sai ya shiga ciki. Suna zuwa suka rasa inda, sai suka ɗauko mai yanka na zarto, sai ce a yanka bishiyar. Suka fara yanka shi, yana ciki yana Allah, Allah ya ce ya haƙuri, ina tare da kai. Daman jarraba Allah kenan. Shi ma Annabi Isa ba su aka ya kashe shi ba? Eh, ba Yahudawa tattara mutane suka yi ɗan kisa ba, aya kilas, suka je suka shiga inda Annabi Isa yake, su 10 ne. Sai aka tura wani fitinanne ɗan iska ɗan daba, yana shiga inda zai kashe Annabi Isa, Allah sai ya ɗauki Annabi Isa. Barrafa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Saboda haka Allah sai ya juya wannan wanda ya shiga. Dama sai sharaɗi, ka je ka kara gaɗo shi, ka koro shi. Ya ce zan shiga, yana fitowa kuma ke shi. Wa makaru wa makar Allah. Allah ya iya shiri, kanka ce ya iya makirci, ba a fasara haka. Allah sun yi nufin makirci, Allah ya saka musu. Yana shiga Allah ya canza annabi, ya ɗauki Annabi Isa ya sama da shi, shi kuma sai aka canja shi Isa sa. Suka yi jira, suka yi jira, ba Isa a ciki, sai wanda Allah ya juya shi. Yana fitowa suka fara dukansa, yana ni ne ba ni ne a ina, suka kashe shi. An gane hai, kuma suka dinga ƙirga kansu: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, ina ɗaya? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ina ɗaya? Sun gama da kayansu. In dai su tara ne, to ina ɗaya? In ba su 10 ne, to ya aka yi su sai kashe kansu. Wata kisa nan da muke karantawa da Shehu Jaha, ko Shehu Jaha ya je so nama kilo 5 a kasuwa. Bai da so nama kilo 5, ya ba matarsa ce masa farfesu. To ita mata ƴan karambani ta gama farfesu, sai ga kawayenta, ka san san gwaninta irin ta mata. Kawai sai ta rabe wa kawayenta wannan nama, suka cinye tas. Ya gama shamakinsa zai zo a kawo masa abinci, shiru. Ya nema ki kewaye haka ne, ina nama? Ta ce muzurin ka ne cinye shi. To muzurin jirgege ne. Shauja sai hikima, sai je siyo kilo a kasuwa. Da ya siyo kilo a kasuwa, sai ya zo ya ɗora muzurin a kai, sai ya shiga kilo 5 daidai. Ya ce to idan muzuruna ne kilo 5, tun da ce shi ya cinye, ya kamata tun da kilo 5 ne muzuru, ya kamata tun da ya ci nama kilo 5, in an ɗora shi nawa ya kamata a gani? Ko 10. Ya ce to na yadda muzuru na ya cinye nama kilo 5, amma dama fa muzuru na kilo 5 ne nauyinsa, kuma ga shi kilo 5 na, in wannan muzuru na ne, ina naman? In kuma naman ne wannan, ina muzuru? Aka da masharrantar da suka yi nufin suka ji Annabi Isa. To abin da wannan aya da take nufi, wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bi fu'adaka. Muna baka labaran manzanni, irin abin da in an maka wani abu ya rasu da layi, an yi wa annabawa irin wannan. Su ba ma su hakuran ba wasu, amma kai ka yi haƙuri. To wannan shine dai a taƙaice, ba doguwa za a yi ba, cayi a ɗanyi kuma an ɗanyi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To abubuwan da Faidul Ahmad ya tattauna a cikin takaitattun lokaci, bayan Shekul Islam ya yi basmala, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ambaci sunansa shi mai littafin kai tsaye, ma'ana ya ce shi ya tattaro wannan littafi, kuma ya ambaci cewa shi kullum yana ganin jamala ta Ubangiji. Abin da ake nufi da jamala, kullum mutum ya dinga ganin girman Allah, ya dinga ganin baiwar Allah. An fahimta yi? Mutumin da zai tashi saboda babu kuɗi a aljihunsa ko ya rayu talaka, ya ta baƙin ciki, ya ta baƙin ciki, bai san ni'imar Allah ba. Ai tuna ka shaida ma baka da kuɗi, ka tabbatar ma baka da kuɗi ni'ima ce, babban ni'ima ce ka tashi baka da kokobo. Wani zai ce to ko kuwa tunda Allah ya ce wa tuhibbunal mala hubban jamman, to ka tashi baka da kokobo kuma ka ji kana jin yunwa, eh, ba kai wanka ba, ba kai wanki ba, ka tashi cikin abubuwa, wannan abun ni'ima ne. Jojo kamar ya ce ai akwai wanda an since hankalinsa ba riga ba wando, yana bola kashi yake ci. Shi wannan ya san ba shi da kuɗi. To kai da ka ne baka da kuɗin, kaga ai ni'ima ce da aka baka hankalin ka san baka da shi, ko ba haka? Wani yana can emergency an sakale shi, ka je kai kallo. Ai da yawa marasa lafiyan asibitin kan kawo gargaza zuciya suke sun warke, saboda buri ya gabar mai giwa. To ashe kenan Ubangiji ni'imomin da ya maka suna da yawa, suna da yawa, sai dai ka dinga neman falalar Allah, kakka ce Allah ya jarrabe ka, abin da shari'a ta ce kenan. Amma duk halin da bawa ya tsinci kansa, in ya tunani, to wata ni'ima ce aka yi masa, shi sa ma ya gano haka. To su bayan Allah kullum suna ganin jama'ar Allah, suna ganin ni'imar Allah, tunda Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Saboda haka ya gaya mana, ya ce wannan littafi yana tattaro maganin kisar haihuwar manzon Allah ne. Godiya ta tabbata ga Allah da dukkanin siffofi, godiyar ta hamdu ta shukuru ta jiki da ruhi da gaba kenan. Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ina shaidawa Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yace bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da samammu, sai ya fitar da hasken manzan Allah ta cikin haskensa, domin asali dai haske Allah ne. Allahu nuru samawati wal ardi, mathal nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna. Asalin haske Allah. Amma can cikin Qur'ani kuma sai ka ji ya ce da manzan Allah qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nurun sayyidina Rasulullahi, kitabun mubinun alqur'ani. An gane? To halittar Allah, Allah ya bayyana da ita cikin hasken manzan Allah.
Wannan tun kafin Allah ya halicci hijabai da al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya annabi ya zama ginshikin haske, yana tasbihi ga Allah tun kafin lu'ulu anya da kursi da shekara 200,000. Ga hadisi nan da Shehul Islam ya kawo, hadisin Sayyidina Ali, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa shi manzon Allah. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa ala al-asrabi allazina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa ala al-asrabi allazina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Fa awwalu khalqillahi, farkon halittar Allah, nuru Muhammadin, shine hasken manzon Allah. Wa halal aslabil ladina qad salamu, hasken nan ya dinga sauka tsatsannin waɗanda sun sallama wa Allah. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce na kidaya silsilar iyaye magabata na manzon Allah maza tun daga Abdullahi har zuwa Annabi Adamu, na samu mutum 500 magabatan manzon Allah, babu wanda ba ta aure aka haifa annabi ba. Kuma auren ko da ba a zamanin shari'a ba ne, domin shi aure ko ba a zamanin shari'a ba sunansa aure. Kuma haka yake a shari'ar manzon Allah. A yanzu da ba ma guje zai zo ya musulunta da mata 10, naka in yi musulunta, to abin da za a bashi zaɓi matansa, in ma sun musulunta gaba ɗaya, sai a ce zaɓi huɗu. Ya zaɓi huɗu a ciki, yana zaɓa shi kenan. Sai na ɗaura aure, a ce ai daman can an yi ce, a to ai mu da tulun giya, wancan fasa ɗakin ta tulun giya 10 ne, wancan kuma aladu uku aka bayar, duk yayi.
Allah.
Ni na gaya ma wannan da nassin Allah da nassin manzo Allah. In kana ji na ga mai kallo na, ka tambayi malaman garin, in dai sun san shari'ar Annabi Muhammad, sun san wannan karatun aka yi. Ba a canja aure, ko da kwa da katan katan din kwalin katan katan din biri, naman biri aka ɗaura auren yayi. An gane ko? To ala ayi halin dai ga lokaci nan ya taho. Daga sai na Aliyu, Allah ya kare da gare shi, manzo Allah ya ce farkon abin da Allah ya halitta hasken sa kafin ya halicci sammai da kasai da al'arshi da hijabai, kafin ya halicci wuta da aljanna da ma duniya da lahira da ma dukkanin annabawa da shekara 624,000, irin shekara fa ta ayyamun rabbi, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Domin akwai ayyamun rabbi, shi rana ɗaya a ayyamun rabbi a filin kiyama ta ayyamun rabbi, kwanakin duniya, rana ɗaya wannan daidai take da shekara 1000. A lokacin hisabi kuma wannan tsayawar da za a yi, wannan tsayawar da za a yi, wannan wunin daidai yake da shekara 50,000. Ka san dai daga tafiyar annabi, daga haihuwar Annabi Isa fa zuwa shekara 2000 ne kudu da 23. Shi kuwa hijirar manzo Allah yau shekara 1445. To a filin kiyama kwatan kwacin tsayawar da za a yi fa kamar daga ƙarfe 7 ne zuwa 12 an gama, amma kwatan kwacin ta shekara 50,000, shekara 50,000 hamsina. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirina laysa lahu dafi min Allah fil ma'arif ta'rujul malaikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahu yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Sai Allah ya ci gaba da lissafin abin da zai faru. To irin wannan shekaru na ayyamun rabbi da ayyamun lahi, shekara 624,000, sai hijabai 12. Na farko hijabun kudura, annabi ya yi bauta a ciki shekara 12,000. Na biyu hijabul azama, hasken annabi ya shekara 11,000 yana tasbihi. Na uku hijabul minna, hasken annabi ya shekara 10,000 yana tasbihi. Na huɗu hijabul rahama, hasken annabi ya shekara 9,000 yana tasbihi. Na biyar hijabul sa'ada, hasken annabi ya yi shekara 8,000 yana tasbihi. Na karama ya yi shekara 7,000 yana tasbihi. Na manzila shekara 6,000, na hidaya shekara 5,000, na nubuwa shekara 4,000, na rufi'a shekara 3,000, na da'a shekara 2,000, na shafa'a shekara 1,000. Manzo Allah yake tasbihi a kowanne da tasbihin da ya dace da Allah. Abbasu dan Abdul Muttalib ya yabi annabi. Abbasu kanan mahaifin manzon Allah ne. In ka ji ana Abbasu, ai yana da Abdullahi dan Abbasu ko? To shi Abbasu ne, shi ma sahabi ne na Annabi Muhammadu. Domin Ai kaga hatta a yaƙin Hunaini da kowa ma ya tafi, ai Abbasu yana tare da manzon Allah. Abbasu mutum ne mai gwarjin murya, yana ya ahla Samura, ya ahla bai'atir Ridwan, ku dawo, ku dawo gurin manzon Allah. To wannan Abbasu din ya yabi annabi a gaban annabi da waɗannan baitoci, ya faɗi silsilar manzon Allah. Abinda kasida take tattarowa mun sha fasara dai kullum, ya ce ya Rasulullahi, tun kafin halitta kai kayi tsarki, tun a lokacin kana tsaron Annabi Adamu, tun a cikin aljanna da ake daura ganye, shine min kabari hadinta ya zula da fi musaudayin haisu ya kusufur warwa zuwa baitoci ne guda bakwai. Mashahuriyar kasida ce mukarrara a gaban annabi akai. Ana nuna maka sun san silsilar kaya. Shi ma balarabe yana kiyaye silsilar kaya, silsilarsa. Mu ne ba mu cika da ka tambayi mutum waye babanka, babana Abdullahi, baba shi kuma Abdulrahman, shi da wuya ka samu ba ya kida ma kakanninsa guda biyar zuwa uku. Su Laraba ko ba haka suke ba. Yanzu Laraba Murtaniya wanda suna can gaban Shehu Ibrahim, billahi azim na sha faɗan wannan, raƙumansu ma sai kai maka kakannin raƙumansu bayan nasu raƙumansu, wannan raƙumar ta haifi wannan a guri kaza ake, sai kai masu, saboda ƙwaƙwalwar a buɗe take. Ƙwaƙwalwar balarabe a buɗe take a karmakan a buɗe take. Isa Allah ya zaɓi ƙabila ya turo Muhammadu Rasulullahi ta ce. Larabawan da kafin zuwan manzon Allah, balarabe zai tsaya can a kasuwar Ukaza, kamar yadda ana yin World Cup ɗin nan, ya miƙe baitoci 1000, baiti 1000, ya kallo ta kabila ta Laraba ya ce in da wanda ya isa ya zo ya maimaita mun wannan. To wani daga gefe ya yi rikodin, shi kuma ya zo maimaita, shi kuma ya kawo su dubun ya ce kai kai ma maimaita. Haka ake wannan karafiyar. Allah ya turo manzon Allah ya ba shi alqur'ani ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala Fa'atu bi suratin min mithlihi wa tu'u shuhada'akum min dunillahi kuntum fa in lam tafa'alu wa lam tafa'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara wa iddat lil kafirin.
La ilaha illallah.
Sai ka kasa kawo. Sai Musailama ne ya ɗan yi karyace karyacen su kawai na shirme. Wannan sai a ci garka, wannan shi daci ne shi dai dinga wal kabi zati kubuza wa qa'ina ci dai hina wal habirati hubra wal laquma ci da kuma dai nasoshin ba zo ta kamar ƙarshe ne wai ya rantse da masu shuka shuka, da ya rantse da masu girbi girbi, ya rantse da masu sussuka sussuka, ya rantse da masu ɗana alkama a jikin tanderu ɗanawa, kuma ya rantse da masu lauma lauma. Kaji dan kamun banza kenan.
Yunwa yake ji.
Yau ake ji. To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kursar da halitta da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Abbas dan Abdul Muttalib shi waɗannan baitoci, kuma waɗannan baitoci ƙalubale ne ga duk waɗanda ma ba sa yaban manzon Allah. Yau an yi a gaban annabi, Hassani yayi, Abdullahi dan Rawaha yayi, Ka'abu dan Zuhairi yayi, Hansa'u ta yi, sahabban nan kowannen su yana da baitocin da yau manzon Allah. Kai kana jin kunya ba za ka iya yi ba, ko ba za ka ji waƙen annabi ba, amma akwai waƙoƙin da za a sa ka yi. In siyasa kake, sai an je taron 'yan siyasa a dinga dukan ganga da kai a ciki, kuma ka ji waƙoƙin, ko a sa mutum ta soyayya. Wani ya je waƙar soyayya ana cewa ya Ustaz, kuna cewa so muke mu ji mala'ance su, ƙarya kake. Ji za ka yi, ji za ka yi. Yaban annabi sunna ce muƙarrara, mun faɗa muna ci gaba da faɗa, kai ma ka faɗa an bakin ka ya daɗe. Yaban annabi, Hassan bin Sabit ya samu matsayin da ba kowa ma ya samu ba. Wa Ka'abu wa Hassanu wani la karamata nama da hika ya mamunu fil jahari wala gaibi wa inna fi asar al jahalati wal hawa lama jihu fi halati al fasad wal karɓi. Sirrin da Allah ya baiwa waƙe da baitoci, ko a yanzu wanda ya iya waƙa akwai abin da yake samu. In baka san kowa ba ma dai ga rara nan. Eh, da la'ila ya biya aka biya shi. Eh, takaraye ta riƙe masu takarama wani da yin wake kwana saboda hikima ta Allah. Amma shi yanzu sai baka mota ya ƙara ma wata, kuma waƙa shi. To fasaha tana cikin Larabawa a waƙa, da waƙa aka san Larabawa. Shi sa Allah ya ba manzon Allah alqur'ani, Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Mu annabi Muhammadu ba waƙa mu koya masa ba. Ka san hikima, za ka gama an wulaƙanta waƙan ne, ba wulaƙanta ta Allah ya ba. Waƙa yanzu duk maganganun da ake aka ce karera a waƙe za ta baka wahala. Kamar da ni amina Allah na yi roƙo, gane na zo da babban ƙoƙo, kar na zamto a kwandon shara.
Rabbana yo salati ƙara gun ma'aiki mahaifin zara.
Ni Aminu Allah na yi roƙo, gani na zo da babban koko, kar na zamto a kwandon shara.
Rabbana yo salati ƙara gun ma'aiki mahaifin zara.
Ya gafuru igfir li zambi summa farrij kurubi rabbi hasanati kar ta zamto kura.
Rabbana yo salati ƙara gun ma'aiki mahaifin zara.
Ya farari wa har babata har da baba har ma kanwata har musulman Kano har Daura.
Rabbana yo salati ƙara gun ma'aiki mahaifin zara.
To yanzu zance da ka zuba aka ce me da shi baitoci, sai ka ce Kowa ya iya zancen yaransa, amma da za ka bai takarda ka ce to me mun da wannan abun waƙe, to sai wani da wani. Ashe kenan waƙa ta fi wuya fiye da abin da yake zance zube. To Allah sai kayan abin da Larabawa sun fi ganin sauƙinsa, zance zube. Sai Allah ba manzon Allah zance zuben zance, duk da akwai tasji'i a cikinsa. Aka ce to su zo da aya ɗaya ko sura ɗaya, sun kawo? To sai Allah ya ƙure su, domin ita mu'jiza dama abin da aka san kana ganin sauƙinsa in ka kasa shine mu'jiza. Yanzu idan aka ce in ka isa ka zama tsuntsu ka dinga tashi kana shawagi, zaka ce ai dama Allah bai mu kuke ba. To amma babban abin da zai gajiyar da kai, a ce kana zaune a ce dan miƙe, kai kai ka kasa miƙewa, kaga an gagare ka. Saboda haka Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Wasu suna fakewa da wannan aya, eh ai annabi bai yi waƙe ba. A'a, wani abu ake so a nuna zancen ya fi ƙarfin halitta fi Qur'ani. Ai ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yafalu illa allazina amanu. Kaga sai ya ce masu waƙe, illa allazina amanu, a masu waƙe sai waɗanda suka yi imani wa amilu salihati wa zakarullah wa intasaru min ba'du ma zulimu wa sa'alamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Sai Allah ya taji ya istisnai. Amma duk sabon manzon Allah galibin su duk sun waƙe Annabi Muhammad. Har ta annabi yayi rajasi a lokacin da ake ainihin ganuwa. Eh, Allahumma sabbit al-aqdama illa qaina wala menene wa anzala sakinatan alaina. Annabi ya bi wannan yayi rajasi ne. An gane ai, kaman kirari ne ana aiki ana saba wasu baitoci haka. Na annabi ya saba waɗannan baitoci. Kamar da a ka'idar Hausa ana aikin gayya, ai ana kawo ana waƙe don a ji daɗin abu. Mu ne na bara, mu ne na bana, mu ne na shekarar basasa, waye ya ce da mu ba mu ba? To wannan annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka koma maganar gazotul Ahzab, a wannan handak din yayi irin wannan. An fahimta ko? Yawwa, mu je karatu. Ai ba karatu karatu ne, mu je maulidi ko ta nake da ta nake a zawiya mu. Yawwa, saboda haka ne wannan baitoci haka abin yake. Wani ya ce ya mutsa kawani min qabli adamin, min qabli nashati adamin, ya zababban halitta kafin halittar annabi Adamu. Sannan shawar islam ya kawo tasa kasidar abadan abadan takuhu game da hikal afwahu ya kaira manyan tabiyar awwahu. Ga hadisi nan wanda an rawaita cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Wata rana manzo Allah ya tambayi sai na Umar, yana cewa ya Umar, ka san ni ko waye? Sai na Umar dai ba zai san hakikan nan manzo Allah ba, domin Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi, Allah kadai ya san sirrin annabi. Annabi yake bayyana ni'imar da Allah ya masa, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Yace ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, daga haske na Allah ya halicci komai, kuma wannan haske ya sujjada shekara 700, farkon mai ibada ga Allah haske na. Manzo Allah ya ce ba na faɗa haka dan alfahari ba. Manzo Allah ya faɗa cewa wato Allah ya riƙa alƙawuran annabawa da manzanni cewa idan sun zo za su ba da labarin zuwan manzan Allah, cewa idan annabi ya same su za su zama sahabban annabi, idan sun gama rayuwa za su tafi za su gaya al'ummar su zuwan annabi. Wata rana sai na Jabiru ya tambayi manzo Allah cewa wane ne farkon halitta? Manzo Allah ya ce haske wa ya Jabiru, Allah ya halicci hasken annabinka tun a yayin da ba a maganar lokaci ko royal mahfuz ko aljanna ko wuta ko mala'ika ko mutum ko sama ko ƙasa ko farin wata ko rana. Allah ya karkasa wannan haske na annabi sallallahu alaihi wasallama Ya yi halittu daban-daban daban-daban, har dai Allah ya halicci Annabi Adamu, ya sanya hasken manzon Allah a tsatsansa. Mala'iku suna kallon bayan Annabi Adamu. Annabi Adamu ya roƙo a dawo da wannan haske, aka dawo da shi goshinsa, sannan aka dawo da hasken cikin ɗan yatsan Annabi Adamu. Daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu, hasken Annabi ya biyo cikin Annabi Shisu, kuma da Annabi Idrisu, da Annabi Nuhu, da Annabi Hudu, da Annabi Ibrahim, da Annabi Ismail, har zuwa tsarkakan mahaifa, har zuwa dai ga Sayyidi Abdullahi dan Abdul Muttalib. Sai ga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kirkirawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib kamar rana, kamar wata. Da ya tambayi masu fasar mafarki, suka ce shi zai haifi annabin ƙarshen zamani. To lokacin da Allah ya so ya kaddara a fitar da hasken annabi ya koma jikin Sayyida Amina, Allah sai juya zuciyar Abdullah mahaifin manzo Allah domin ya nemi aure. Bayan kyawawan mataye sun nemi ya aure su, wasu ma sun ce suna so ya yi lalata da su ne. Shi mahaifin manzo Allah ya ce a'a, haramun ne yin haka, da ya haka gara ya bar duniya. Ɗa yana kulawa da addininsa ne da mutuncinsa. To dai an nemi auren mahaifin manzo Allah da mahaifiyarsa, an yi wannan aure a cikin watan Rajab, kuma an ɗau cikin manzo Allah cikin daren Juma'a, ran Alhamis da dare. Sai da Amina ta ga abubuwa da yawa na mamakai. Annabawa sun zo suna ta bata bishara tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa, suna ta bata labarai daban-daban, kowane annabi da irin kirarin da yake wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Sai da Amina ta ce da suka ciki da manzon Allah ba ta ga alamar wani laulayi ko amai ko rashin lafiya ba, bari dai kawai ta gabata al'ada ne. Amma ta ga wani mutum a mafarki ya zo mata waƙi'a ko tsakanin bacci da faɗake, ya ce shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta? Sannan bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa. Yake cewa da ni, wato Allah ne turo mata mala'ika, tunda ai kaga mun yi maganar mahaifiyar Annabi Musa ko an turo mata wanda zai mata magana. A tana na Maryam ma ai ta ga mala'ika, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala inna ma ana rasuli rabbiki li ahaba laki ko li yahaba laki, a wacce ruwaya ko gulaman zakiya. To ita sai da Amina wanda ta gani yana ki sa masa suna Muhammadu, kuma ki ce Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada. Akwai abubuwa da yawa da suka afku a cikin lamarin manzo Allah yana ciki, irin su haske da ya shiga gidajen Makka, irin su girgizar katango Kisra, da cikar katantattu, da bushara, da ƙoramar sawata tsayawarta da kafewarta, da wutar Farisa mutuwarta, da faduwar kan kambin wato sarkin Kisra, ƙwarai da gaske, wato kambin kansa ya faɗi, bakin ciki ma ya dame shi, suka ce haihuwa ɗan ƙanana shi ta kusa. Haka nan a Rabiul Awwal daren farko farin ciki ya tafi daga sai da Amina, dare na biyu an bata bisharar samun buri, dare na uku ta ji ana ce mata ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah hamdan wa shukran. Ta ji tasbihin mala'iku a dare na huɗu, ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci a dare na biyar yana ba ta labarin cewa wannan ɗa da yake cikin ta ma'abocin daraja ne da ɗaukaka. Ta samu cikakken farin ciki a dare na shida, farin cikin da bai yanke ba, bai rauni ba. A dare na bakwai ta samu hasken yarda da wadatuwa. A dare na takwas ta ji harshen mala'iku da murna suna kira suna cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata. A dare na tara arzuka da wadatuwa sun bayyana gare ta. A dare na 10 ta ji diriri na amo na mala'iku. Dare na 11 ta ji dukkan gajiya ta sun batta. A dare na 12 ta ji alamar naƙuda tana so ta kama ta, za ta haifi manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lokacin da naƙuda ta zo sai da Amina ita kaɗai ce a gida, ta ga wani farko ya zo shafi kirjinta, sai aka zo mata da abin sha fari ta sha, sai haske maɗaukaki ya haskaka gare ta, sai ta ga mataye dogwaye kamar dabinai, wato a wajen tsawo, kyawawan mataye ne, sun yi kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf. Su ko waɗannan mataye an zo da su ne da sigar Larabawa. An raya sai da Asiya ne, wannan mumina ta zamanin Fir'auna. An raya sai da Maryam a ruhinta. Su suka zo da wasu mataye na aljanna, sun zo karɓar manzon Allah. Domin ta ce daga ina kuka san da? Suka ce a'a, ni Asiya ce, wacce ta ce ni Maryam ce, wannan kuma ragowar hurul ini ne. Sai da Amina ta ga abin shimfiɗa fari wanda ake kiransa dibaji, ta ga mala'iku sun zo da siffan mutane, a hannunsu akwai kofina na azurfa. Sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta. Ita sai da Amina mahaifiyar sai na Rasulullahi.
Sai ta ga wannan tsuntsaye bakunan su na zumurruzu, fukafukan su na yakutu. Allah ya yaye wa Sayyida Amina hijabi, ta ga gabacin duniya da yammacin duniya gaba ɗaya. Ta ga wasu tutoci guda uku, tutoci guda uku an ababen kafawa, ɗaya an kafa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya aka kafa a kan Ka'aba. Sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan daga digan ku kuna masu girmamawa, saboda haƙƙin da wanda mala'iku da dukkanin halitta, mutum da aljan suke girmama shi, shine sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ijtaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mukarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sayyid al-mazkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal waliy al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mamduh al-mashkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mubarak al-mazur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal habib al-farih al-masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal wariq az-zahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal haqqu shahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sariy al-majid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal raki was-sajid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'man nas kull abid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal shakir al-hamid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal khashi wal sabi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal shakir al-hamid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal khashi wal khadi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal khaif al mutawadi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal qanit al zakir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mansur an-nasir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal jalil al-jamil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alayka wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
To uwa, irin wannan guri na tsayawa bayan karanta kissar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi salati da taslimi da gaisuwa ga annabi. Shi salatin annabi shine mabuɗin amsar addu'a. To a irin wannan miƙewa guri ne na amsa addu'a. Kowa ya shagalta cikin bujuro bukatunsa, ya tawassali da manzon Allah, Allah zai biya bukatu. Wala mushawar Islam yana cewa wa huwa allazi lam yad'u da'in bi dhikrihi wa lam yustajab wa dhikru aynu talazzuzi. Shi manzon Allah shine wanda mai addu'a bai taɓa cewa Allah kai mun dan manzon Allah, a ce Allah bai amsa wannan addu'a ba. To Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah da soyayya a gare shi da kwaikwaita ayyukansa. Allah ya yarda da mu saboda manzon Allah da dukkanin ƙauna ga janabin manzon Allah, tun daga ƴaƴayensa, jikokinsa, iyalan gidansa wajen ɓangaren mataye da girmamawa, da bayan Allah waɗanda muke bin tafarkin nan nasu, waliyai masoya Allah, masoya manzo Allah, wala mu sha Ahmad Tijani, wala mu sha Ibrahim, Allah ya ƙara musu yadda da karama.
Da shehannanmu gaba ɗaya, tun da irin su Shoma Tijjani, irin su Shoma da Ino, irin su Shoma da Atiku da sauran dukkanin bayan Allah. Da malamanmu na Alƙur'ani da na ilimi. Allah ya albarkace mu alfarman annabi. Wannan unguwa ta Kwajalawa, Allah ya ƙara mata albarka. Wannan gida na Malam Muhammad Al-Arabi, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya daɗa rufa masa asiri. Allah ya daɗa ba su zaman lafiya da iyalansu. Ya musu albarka cikin ƴaƴayensu da jikoki da dukkan zuri'o'i da duk waɗanda suke wannan wuri. Da matasa 'yan zawiya wanda suke ta ɗauki ba daɗi kai kawo cikin hidima kala-kala, ba mu da abin da za mu saka musu, Allah ya saka musu da alhairi. Duk waɗanda suka zo wannan guri, kowa mai buƙata Allah ya biya masa buƙatunsa na alhairi. Duk wanda yake da wata matsala, Allah ya yi masa wannan matsala. Matasanmu, Allah ya ba su kasuwanci mai kyau da aikin gwamnati mai kyau da aikin abubuwa ne duka na alhairi dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Masu neman aure, Allah ya lamunce musu abin da za su yi aure. Mazaje, Allah ya ba su mataye na gari. Mataye, Allah ya ba su mazaje na gari din farman manzan Allah. Jihar mu ta Kano, Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da ci gaba na kowane irin fanni. Duk waɗanda suke neman kutun gwila a kawo mugunta don Kano ta ci baya, Allah mun yi tawassuli da maza Allah, Allah ya mana maganin su. Yadda Allah ya yi wa Kano arzikin malamai, waliyai, mawadata, kai duk abin da ka zo da shi na alhairi za ka samu a Kano, to Allah ya daɗa ninninka mana wannan abu. Allah ya ninninka mana, Allah ya ninninka mana alkhairai, ya tafiyar mana dukkanin sharrori. Alfarmar sai na rasul Allah, muna kamun kafa, Allah ka dawo mana da ci gaba a jihar Kano. Duk waɗanda suke da mugunta, suke ganin Kano ta shige musu shiga hanci da kudindini, suna hassada ga Kano da mutanen Kano, to Allah, ko a ciki suke ko a waje ko a nesa ko a kusa, Allah ka mana maganin su. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Matsaloli da ake fama da su a arewacin Najeriya na sace-sace da kashe-kashe da abubuwa marasa daɗi, Allah ya mana maganin su. Allah ya sa irin waɗannan bala'o'i da aka keto su, Allah ya sa su zama tarihi. Allah ya kai mu lokacin da mutum zai tashi daga Maiduguri zuwa Abuja zuwa Lagos, ko dare ko rana, baya tsoron kowa da magana ɗan fashi ko makamancin irin wannan. Arewacin mu na Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma waɗannan masu gari na gargajiya na wannan ɓangare, Allah ya ba su hakurin juriya da mutane. Allah ya ƙara albarkantar wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo, barmar sai na Rasulullahi. Saboda yanayi na lokaci, kamar yadda muna da ƙa'ida, na ga lokacin namu ya riga ya cika. Abubuwan da mun faɗa mana alhairi, Allah ya sada mu da shi. Abin da mun faɗa abu mun ke neman tsari da shi na sharri, to Allah ya tsare mu alfarma annabi. Akwai maulidi a nan gaba na ɗan zawiya, ɗan uwan shi wannan bawan Allah, abokinsa Malam Buhari. Ran yaushe ne na Malam Buhari? Yana nan Buhari? Wacce ta can sama a daidai ina rangaza ne kai. To saboda haka ana gayyatar mutane, amma dai nan kusa ban hakaito su ba, suna da ba a littafi shine na gano wannan. Saboda haka Allah ya saka kwa da alheri. Ko za a ce ne?
Godiya ce za a yi.
Za a yi godiya, bari a zauna insha Allah. Allah ya biya dukkan muradanmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu, wanda muke tare da su Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Har sai na Rasulullahi. Wanda yan zawiya suke mun, nagode, ni ma nagode. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya azurta ku, rufa muku asiri duniya da lahira. Ba yan zawiya ba, da duk waɗanda suke wannan guri, da wanda suke mana mutaba'a ta kowane shafi, ta kowane dandali, suke mana addu'o'in alheri, su ma duk da su a ciki. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. كلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب، اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك إقرارنا يا ربنا يا خالق العالمين. Allah, duk wanda ake bin sa bashi a wannan guri, Allah ya bashi ikon biya. Allah, duk wanda ake bin sa bashi komai kankantar sa a wannan gurin, Allah ya bashi abun biya. Kuma sai na Rasulullahi. Marasa gidaje, Allah ya ba su gidaje mawadata, kuma waɗanda suke da shi Allah ya ƙara musu suma na alhairai. Kuma sai na Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kowa ya zauna a inda yake. A taƙaice a 'yan mintoci ɗaya biyu za a sallan mutane za su yi godiya ne. Kowa ya zauna.
To, ko kamar yadda sai ya faɗa, kowa ya zauna. Yan uwa, sai mu ce alhamdulillah. An ji wannan marka-marka da aka shayar da wannan, da aka shayar da mu dangane ga wannan janibi na shugaba Sayyidina Rasulullah. Kuma ana wannan bayani wanda yake ni na san kuma ba mutane ba ma su so a ce yanzu za a dakatar da wannan zama ba, saboda ana gaya mana masoyinmu, kuma masoyinmu masoyin manzan Allah shi ke gaya mana sai mu Allah ya ƙara lafiya. Sannan kuma abu na kusan ƙarshe, za mu ba wa Sayyidi Muhammad Al-Arabi shi ma ya yi godiya wa shehi, inda dai godiyar kanta dai za ta yi wa kanta.
Godewa al'umma makota da suka zo suka cika wannan guri. Kaga na bana ya ninka na bara. Ga mutane sun zo a nitse. Kullum abin da muke ga 'yan makarantar maulidi, ba yadda za a yi ka zo ka ce ka kafa maulidi ka sa rigigin rigigin rigigin, wani dattijo ko yana so ya zo ba zai zo. In an nutsu an gaya mutane manzan Allah, a lura da usulubin udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Wallahi ba a kiyan din matasa muke ba, amma a yi abu cikin kamala yana da daɗi. Ko ya ban sai wujudin ne a yi shi ba a kuma a wuce a takura wa makota. Wani daman bai san maulidin ba, an aibata masa maulidi. Yanzu ai ba wani mutum dan muna da saɓanin fahimtar addini da shi da zai wuce a nan ya ji ba manzo Allah maka ba. Ba haka ba ne? Mu a maulidin mu na Tudun Wada, waɗanda suke ba ma mu kama sunan wai wane wane, amma ai duk da su ake, saboda sun fahimci cewar ga yanda aka lakanci abin a gurin magabata. Wannan dai shine a taƙaice malam. Yau yan uwa godiya wallahi wanda suke dafawa ɗin nan gasu sun cika guri. Ni ai na gode.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Allah ya saka mu Shehu Tijjani da alkhairi. Allah ya saka mu Shehu Ibrahim Yas da alkhairi. Allah ya saka mu Shehu Malam Tijjani da alkhairi. Allah ya saka mu Shehu Malam Inuwa Mudaba da alkhairi. Allah ya saka mu Shehu da alkhairi. Allah ya ja rayuwansa. Allah ya albarkaci rayuwansa. Allah ya albarkaci ra'ansa. Ba mu da abin da za mu saka masa da shi sai dai mu yi masa addu'a. Ba abin da za mu saka mu ya sai da shi sai dai mu yi masa addu'a. Mun gode, Allah ya ƙara jan kwanansa, Allah ya bar mu da shi. Sannan kuma muna godiya da dukkanin wanda su ba mu gudunmawa a gudanar da wannan zaman maulidi. Babba da yaro, mace da namiji, duka Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan kuma muna ta'aziyya ga mutanen unguwan Kwajalawa a bisa babban rashi da muka yi na shugaba Ma'azu shugaba. To Allah ya gafarta masa, muna roƙon ya sai dai a yi masa addu'a saboda dattijo ne na unguwa. Duk 'yan unguwa sun san gudunmuwan da yake bayarwa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gaskiya ne. To wannan dattijo ya sunansa? Shugaba Mu'azu, Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da manzan Allah. Da waɗanda aka rarrasa su mazaje da mataye a wannan unguwa, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. A karanci kul huwallahu uku, salatul fati uku da niyyar fida'i. Allah ya kai wannan lada cikin ruhinsu, farmar manzan Allah. Kul huwallahu uku, salatul fati uku. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wannan bawan Allah, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya nuna masa wannan sirrin addu'a da aka yi farmasa yana su da kuma nan kowa da nasa kabari kamar da muka yi addu'a, Allah ya jaddada musu rahama farmasa yana Rasulullahi.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na gani haka za mu dakata, da yake na ga suna ɗan rabo, ya kamata ɗan ja lokaci har dai abin da suke raba ɗin ya zama na to kowa mai rabo dai wanda Allah ya kaddara zai samu, zai samu. Ka san harka jama'a, Allah shi ke iya halitta, shi ma Allah ma wasu ba a iya musu. To saboda haka muna gode muku gaskiya. Akwai dattijai da na gani masoya sosai, masoya ga su dan ga Malam Bello Rangaza, dattijo da kan tsaka kaki tsami, yanzu ya shiga cikin matasa, ya ba 60 baya da wani abu, amma kaga yanzu kaga ya san yadda kai da ka gane shi. To Allah ya ƙara albarka. Dan uwa, mun dai gode muku, mun gode. Sai ne to can ga wasu gurare nan, nan baya, ai ƙoƙari in dai da akwai, in kuma babu aka Allah ya shirya, ruhun ya samu abin da ya samu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله mana albarka duka.